Subscribe. Sannan ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hallau dai har yanzu muna dai kan email ɗin. Za ku ga muna ta bayani a kanta saboda gaskiya ita fa email ta tara wato alfanu ne da dama wanda gaskiya ba kowa ne yake morarsa ba. Shi yasa kuka ga muna ta wato ƙarin bayani akan hakan. Ita wato yau abin da za mu yi magana a kan shi shine yadda za ka yi searching wato bayanai ɗin da aka daɗe da turo maka. Za ka ga wani ya anshi saƙonni wato 2000, 3000 ko fiye da haka a cikin email ɗinsa. To ta yaya za ka yi ka gano wanda yake irin farko-farko da ansa ɗin nan? Kaga abu ne mai wuya kuma abu ne wanda zai ɗauke ka lokaci, tsayin lokaci kafin ka gano hakan. To amma ta hanyar yanzu da za mu nuna ne yadda ake searching, wato yadda za ka sa wani keyword ko wata 'yar kalma wadda ta ƙunsa a cikin wancan wato saƙon na baya wanda ka daɗe da karɓar shi, wato cikin sauƙi insha Allahu za ka ga an yi ma searching ɗinsa, an dawo maka da shi sama, wato sai dai kawai ka buɗe ko ka downloading ko kuma ka gani cikin sauƙi. To insha Allahu a wannan bidiyo za mu nuna yadda za ka yi hakan. Kafin nan muna buƙatar wanda bai subscribing channel ɗinmu ba, da Allah bari mu bashi ɗan ƙaramin lokaci ya je mana subscribing. Za ka ga kalmar subscribe da ja a nan ƙasa, ka danna ta insha Allahu. Sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin hakan zai ba da damar wato a sanar da kai sabon bidiyon da muka ɗora. Bari mu ɗan jira ka.
Danna subscribe. Sannan ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Barkanmu da dawowa. Yanzu za mu ci gaba kai tsaye, za mu tafi yadda ake searching wato bayanai a cikin email inbox ɗinka. Insha Allahu abu ne mai sauƙi, kuma a wannan ɗan gajeren bidiyo insha Allahu na san mutane da yawa za su amfana. Kuma idan ma ka iya, da Allah muna roƙonka da ka yi sharing wato wa wasu yadda za su wato su ma amfana da irin wannan hanya ta sauƙaƙa wato gano bayanai da ka daɗe da karɓa a cikin wato email inbox ɗinka. Yanzu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon. Yawwa, madalla. Yanzu kamar yadda muka faɗa, misali na aje na karɓi wani saƙo ne. Misali kamar yadda muka faɗa, na karɓi saƙo wato da lokaci da daɗewa. To yanzu nake son in nemo shi a email ɗina, saboda su saƙon cikin saƙon email kamar saƙonnin text message ne, wato wanda ya zo daga ƙarshe shi ne yake zama wato a sama, wanda ya zo daga farko ana ƙara tura shi ƙasa. Yawanci haka za ka ga wayoyi suke, ko wannan wayoyi kaɗan ne za ka ga wanda ya zo daga ƙarshe ana tura shi ƙasa. To saboda haka to ita email wanda ya zo a ƙarshe yana can ƙarƙashin ƙasa, wanda ya zo a ƙarshe yana can sama kenan, wanda ya zo a farko ana ta tura shi can ƙasa. To saboda haka yanzu zan shiga Gmail account ɗina kamar yadda muka saba. Zan shiga Gmail account ɗina yanzu. Ina so na nemo wani abu, saƙo da na ansa ko na manta ko kuma ya ɓata. Ina so in nemo shi na ƙara ganinsa yanzu. To yanzu za mu nuna yaya za a yi. Gashi nan mun shiga, muna jiran browser ta. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu mun shigo cikin inbox ɗinmu. Yanzu mun shigo cikin inbox ɗinmu. Yanzu me za mu yi? Yauwa, yanzu me za mu yi? Shine abin da muka ce za mu yi shine wato bayanai ne muka riga muka ansa ko wani saƙo amma ya daɗe. Saboda haka gashi kuma a cikin inbox ɗinmu saƙo ya kai 1000 har da guda 30. To ta yaya za a yi a ce mu dinga scrolling ƙasa, mu dinga scrolling har mu je mu gano? To kaga abu ne mai matuƙar wuya idan ka ce za ka yi haka. Saboda haka ba lallai ma lokaci ya barka har ka iya zuwa wato ka je ka ga wannan wato saƙo naka ba. To saboda haka akwai hanya mafi sauƙi wadda za ka ga saƙonka a cikin ƙanƙanin lokaci.
Shine ka zo ka yi amfani da wannan search mail ɗin. Wannan search box ɗin shine yake baka dama wato kai searching mail ɗin da ka riga ka karɓa, komai tsayin daɗewarta, komai tsayin daɗewarta. Ka gane ko? Wannan search option ɗin kuma yana baka dama ne wato idan ka san daidai lokacin da ka anshi wato saƙon, ka san kwanan watan, wato shine za ka zo ka ce wato daga rana kaza ko kwanan wata kaza zuwa kwanan wata kaza. Shine nan from, sai ka ba da kwanan watan, to sai ka ba da wato kwanan watan da kake so iya shi kaɗai wato a ɗebo maka. Saboda haka iya shi kaɗai za a ɗebo maka. To yanzu za ka zo kai tsaye sai ka rubuta. Sai me za mu yi yanzu? To dole ya kasance idan za ka yi searching wato kana da wato keywords, kana da wata kalma da ta kunsa a cikin wancan saƙon na baya wanda ka daɗe da karɓan shi, amma ya kasance akwai wata keyword, wato akwai wata kalma wadda za ka iya tunawa wadda ta kunsa a cikin wannan saƙon. Saboda haka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka zo cikin nan sai ka rubuta wannan keywords ɗin wato da yake ƙunshe a cikin wancan saƙon wato wanda kake so ka wato ka nemo. To yanzu bari mu ƙaddara akwai, yanzu ni ina son in gano wani saƙo da na ansa na Isiyaku Isa. To idan kuma ba ka taɓa searching ba, dama ba zai kawo maka wa'annan ba. To ni saboda na taɓa yin searching shi yasa ya kawo. To yanzu bari mu yi dalla-dalla kawai, bari na rubuta ina son na ga wani saƙo da ya danganci, ya ƙunshi ko wanda ake kira Isiyaku Isa. To yanzu na gama tafawa, kai tsaye ko na danna wannan search box ɗin. Idan a waya ne kaga search box kenan za ka danna, idan a kwamfuta ne kana da zaɓin ka danna enter. Yanzu saboda haka za mu danna search box kawai sai mu jira shi. Gashi yana loading, ya tafi neman wato bayanan wane ne Isiyaku Isa. To saboda haka gashi ya kunsa kenan Isiyaku Isa akwai shi a bayanai, akwai shi a cikin wannan email ɗin da aka turo, akwai shi a cikin wannan email ɗin da Remita ta turo, akwai shi kuma a nan, sannan kuma akwai shi a wani wato updated Somax list kenan a cikin wato duk gashi gashi. Ana nufin duk cikin waɗannan files ɗin akwai wani mai wannan sunan a ciki. To amma tun da kai ka san wa kake nema, ai kana gani a nan ba sai an ce maka zaɓi kaza ba, ko kuwa kai ka san cewar ai ka san wa ma kake nema. A cikin nan zaka tantance a cikin search ɗin ko ma guda nawa ne, tunda dama ai kalma aka ce ka faɗa, kuma dama dole za ka samu inda sako da yawa, dole sai ka samu wasu kalmomi ko wani suna iri ɗaya wanda ya zo da wanda kake nema. Amma ya rage naka wato ka nemo wane ne kake nufi a ciki. To misali ni ga Isiyaku Isan da nake nufi, saboda haka a nan yake ko kuma a nan yake. Misali bari na zaɓi wannan, ni wannan shine Isiyaku Isan da nake nema, ko kuma na biyun nan gashi. Misali bari mu ɗau na biyu. Ni na zaɓi na biyu a matsayin shine wanda searching ɗina ya dace da shi, shi nake nema. Kawai sai na yi clicking. Yanzu na yi clicking, yanzu hakan yana nufin cewar gashi nan an buɗe mun bayanansa. Saboda haka saƙo ne da aka turo min nasa daga wannan email ɗin wato ta Remita. Kamar yadda na gaya muku, babu yadda za a yi a turo maka saƙo babu email. Saboda haka gashi Remita da ya an san kamfani ne mai zaman kansa sosai. To amma me yasa da ya tashi tura saƙo bai tura irin yadda za ka ga layuka suke yi ba, cewa kawai sai dai ka ga an cima daga MTN amma babu namba, ba wani abu. To gashi duk da haka ita ma Remita ce, amma sai da ta ba da wato address ɗin, email address ɗin nata, sai da ya zo ya bayyana a cikin wato inbox ɗinka da ka anshi sako, ka san waye ya turo maka sako kenan. To kai tsaye ga Isiyaku Isa gashi. Saboda haka yanzu muna neman misali receipt ɗinsa ne, to ba gashi mun zo kan shi ba. Idan muna so mu downloading za mu yi, idan muna so kuma mu wato buɗe shi ne kai tsaye za mu yi clicking. Kamar yadda muka faɗa, yanayin goyon bayan ku, yanayin subscribing ɗinku, comments da likes ɗinku da muke samu Shine zai sa mu zo mu ci gaba da buɗe yadda ake amfani da waɗannan abubuwan sosai sosai. To gashi kai tsaye mun samu bayanan Isiyaku Isa, wanda idan da za mu duba, gashi tun 16 ga wata ya biya, tun 16 ga wata aka anshi wannan saƙon shekara ta 2019, 16 ga watan 12 shekara ta 2019. Amma me ya riga ya yi nisa saboda an turo wasu saƙonƙunan da yawa da yawa da yawa waɗanda sun ture shi, shi ya riga ya zama tsoho kenan. To saboda haka ya yi ƙasa. Saboda haka don mu sauƙaƙa wa kanmu mu samu sauƙi, kaga don email, wato don ka samu sauƙi a sauƙaƙa maka yadda za ka samu bayananka cikin sauƙi, shine wato su Gmail ɗin suka ƙirƙirar maka wannan abin da ake kira search box. Shi search box shine abin da wato search box yana nufin wato ka saka wani abu a cikinsa kuma ka yi searching. Shi aikinsa searching shine search box. Ka saka wato wani abin da kake nema a cikinsa, ka danna search idan a waya ne, ko kuma ka danna enter idan a kwamfuta ne. Duk da haka, duk da cewa ma akwai wayoyin da akwai enter din da zaka danna, tana baka dama ka danna enter a matsayin ka yadda cewar kana ka buƙaci wato a je mataki na gaba. Saboda haka wannan shine yanda ake nemo bayanai idan sun daɗe a cikin, idan ka daɗe da karɓansu a cikin inbox ɗinka na email. Email tana da wani abu kuma wato mai ban sha'awa, ita wato harkar inbox, harkar yadda aka tsara wannan email ɗin. Yanzu idan muna so daga nan ko daga can, idan muna so yanzu mu koma inbox ɗinmu, ba sai mun ta yin back ba. Kun ga ai yanzu a search results ɗinmu muke. To kawai zuwa za ka yi nan gefen, za ka gani ga wani waje nan an sa inbox. To yanzu kai tsaye in muka danna shi, kai tsaye za a maida mu wato asalin main inbox ɗinmu inda yake zuwa a farkon buɗe wato login ɗin da muka yi. A shi kai tsaye ya maida mu. Maimakon ka ce ai yanzu kana can, yanzu ta ya za ka yi ka koma baya? To kai tsaye za ka zo nan wajen, za ka taɓa inbox ɗinka kai tsaye. To yanzu email ɗin tana da wani abu mai daɗi, mai gwanin ban sha'awa, wanda ko da gogewa kai, kamar yadda na faɗa, ko da goge wata email kai, misali za ka goge. Saboda haka bari mu goge wannan mu gani. Kenan in ka taɓa wannan ɗan box ɗin, hakan yana nufin ka zaɓi wannan kana so za ka yi aiki a kansa. Saboda haka sai ka yo sama. A saman nan akwai options da yawa. Za ka ga select. Wannan select ɗin yana nufin select wa'annan abubuwan kenan, wa'annan layin shi zai cikan maka. Wannan gashi nan yana nufin za ka yi ka tattara su, ka tattara su, ka yi checking ɗinsu, kana wato taɓa nan za ka haɗe su guri ɗaya. Nan kuma wato yana nufin ka reporting idan akwai wani matsala. Nan kuma yana nufin idan kana so ka goge file ɗin. Nan kuma duk gashi nan dai mark as read, ma'ana duk wanda kuka gani da wannan kalan ta bold ta fito sosai, ana nufin kenan ba a karanta shi ba. Eh, ana nufin ba a karanta shi ba. Wannan kun ga ai an karanta shi, yasa kalar ta bambanta da wa'annan na ƙasa. Saboda haka za ku ga duk wanda ya yi bold. To yanzu ina danna mark as read, saboda haka shi ma kalar shi za ta canja ta zama kalar wanda aka karanta. To yanzu misali mu ce muna son mu goge, yanzu mun goge shi ai. To a wani abin sha'awar shine har yanzu haka bai gogu ba. Eh, har yanzu bai gogu ba, saboda dai a ƙara baka dama don kada ka rasa wato bayananka cikin gaggawa. Saboda haka idan ka zo nan wajen, nan gefen nan, layin su inbox ɗin nan, layin compose ɗin nan, idan ka zo ka yi ƙasa, kana zuwa nan akwai more. Wannan shine akwai more. Kana clicking akan more, za ta kai ka abin da ake cewa trash, trash ɗin da muka faɗa a baya. Wato sai mu je mu shiga ciki mu ga me yake faruwa a ciki. Yanzu mun yi clicking trash ɗin mu ga me a ciki. To kai tsaye kun ga saƙon da muka goge yanzu ba fa tafiya yayi ta ɗungurungun ba, ma'ana zai tsaya nan ne har tsayin kwana 30. Saboda haka idan ya wuce kwana 30 a nan gurin a cikin trash, to an tabbatar mai da cewar har yanzu ba a da buƙatar shi kenan. Kaga zai kawai sai ya goge. Amma me za ka iya kuma idan kana son permanent ɗin, idan ka goge su, ka biyo su nan trash ɗin, ka zo ka danna empty trash now. Saboda haka in kai checking ɗinsu, in ka taɓa nan, wannan shine zai maka check all kenan idan suna da yawa. In ka zo nan sama, Za ka taɓa, zai baka check all. Idan kuma ɗaya ɗaya kake so, za ka bi su ɗaya bayan ɗaya kana selecting kamar haka, kana tsallake wanda baka so. Kana gama selecting, zai zo sai ya baka damar da wato za ka goge shi. Idan kuma ba goge shi za ka yi ba, a ka manta ai yana da amfani, kana son ka dawo da shi, to sai ka zo ka yi checking ɗinsa a cikin trash ɗin. Yanzu sai ka taho nan wajejen, sai ka taho nan wajejen, za ka gani, za ka gani, za ka gani. To ga wani waje nan an baka, an ce ma move to. To move to, bayan ka yi selecting ɗinsa, sai ka zo ka danna move to, sai ka wato move to ina, yanzu ina kake so kai moving ɗinsa? Ga wajejen da yawa nan, duk foldoji ne inda za ka kai su. To ma'ana ina son in dawo da shi cikin inbox ɗina daga inda na goge shi. Saboda haka kai tsaye za mu je mu zaɓa cewa nan muke so wato mu dawo da shi. Kai tsaye sai kai clicking a kai. To kun ga yanzu gashi nan yana cewa action completed, wato abin da ka ce a yi maka har ya kammala. Muka duba, no conversation in trash. Saboda haka yanzu babu wani abu da ka ajiye a trash ɗinka, wato ka yi recovery ɗinsa, ka mai da shi inbox. To bari mu je mu duba mu gani a inbox ɗin saƙonmu ya dawo ko bai dawo ba. Kaga nan shine inbox ɗinmu. Kai tsaye za mu je mu wato taɓa shi mu ga abin da ya faru. To saboda haka yanzu ga saƙonmu ya dawo. Eh, ga saƙonmu nan ya dawo, yana ciki. Kun gani ba? Saƙonmu ya dawo. To wannan shine yadda a taƙaice ake searching da kuma yadda ake ɗan yin wasu abubuwa kaɗan daga ciki. Muna roƙonka da ka yi subscribing channel ɗinmu domin ba mu ƙwarin gwiwa don ci gaba da kawo videos masu mahimmanci, masu ilmantarwa da wayar da kai irin waɗannan da ma wasu waɗanda suka fi su. Sannan wato muna buƙatar comments ɗinku. Daga ƙarshe muna son wato za mu yi wani testing na yadda za a tura wa mutane da yawa email. Wato za mu so a comments ɗinku, wato kowa duk wanda ya tashi ya aje mana email ɗinsa. Wato in muka tashi yin bidiyo duk za mu saka wannan emails ɗin a lokaci ɗaya, kuma za mu tura saƙonni, za mu tura masu saƙo ta kai tsaye. Wannan shine wanda za a yi practical, wanda kuma za ku shigo ciki. Muna fata za ku ba mu haɗin kai. A ƙarshe, a ƙasan wannan bidiyo ka aje comment da email ɗinka, mu kuma insha Allah za mu tattara su, za mu tattara su gaba ɗaya mu zuba su a cikin wato inda za mu composing email, wato mu tura saƙo na gaba ɗaya a kai tsaye a lokaci ɗaya, kuma insha Allah kowa zai amshi nashi. Mun gode da wato ba mu lokacinku, muna godiya. Allah ya.